Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 18 na marubuciya Amira Adam. Da ƙyar Uwani ta samu ta shirya mami sannan ta leƙa waje ta kira Jafar. Yana zuwa nan take ya kama mami, ita ma Uwani ta kama ta suka fita da ita. A kujerar baya suka saka mami, Jafar ya kunna motarsa suka wuce asibiti. Suna zuwa asibiti da sauri aka karɓi mami aka shiga da ita aka fara bata agajin gaggawa. Sai da Jafar ya ga mami ta samu bacci sannan ya samu sukunin kiran Daddy ya sanar da shi halin da ake ciki, a nan take yake sanar da shi yana hanyarsa ta dawowa. Lokacin da mami ta farka gaba ɗaya iyalanta na wajen. Daddy ne ya matsa gaban gadon ya fara mata sannu. Da wani irin kallo take bin sa ta yunkura ta cakuma wuyan rigarsa a zabure tana faɗin, "Wallahi ba zan aure ka ba. Ni ina da aure har da 'ya'ya." Da sauri Daddy ya riƙo ta, mami ta ɗago kai tana ƙare masa kallo, sai gani suka yi mami ta sake tafiya lu a sume. Har rigirgen fita kiran likita suke yi. Babu jimawa Dr. Nura ya shiga cikin shigarsa ta likitoci. Sai da ya gama jin bayaninsa sannan ya ce gaba ɗaya su fita don yana son ba ta kulawa, babu buƙatar hayaniya. Daddy ya so zama don ciwon na mami ba ƙaramin tsoro ya bashi ba, amma dakta ya ce ya fita. Wata allura ya yi wa mami, ba ta fi minti ɗaya ba ta sake farfaɗowa, tana da kwance ta ga Dakta Nura tsaye a kanta cikin fararen kaya ga farin gilas maƙale a idon shi. Wato wannan karar rikide mani kai zuwa wannan surar kenan, wannan fa idan ba da gaske na ƙwaci kaina ba sai ya illata ni ya cuci iyalina. Duk waɗannan maganganun tana yin su ne a cikin zuciyarta. Ta dai kafe Dr. Nura da kallo ko kiftawa ba ta yi, ta fara motsa baki a hankali tana biya Ayatul Kursi. Sanajiya, yanzu yaya kike jin jikin naki? Dr. Nura ya tambaye ta yana gyara tsayuwarsa. A hankali ta yunkura ta tashi zaune tana ɗan dafa kanta cikin shan mata mami ta suri dogon ƙarfen nan da ake maƙala ledar ƙarin ruwa a jiki ta shiga zungura masa tana kwaɗa mishi. Idan mami ta karanta Ayatul Kursi ta tofa masa sai ta ɗaga ƙarfen ta bashi ral. Hankali ya tashe Dr. Nura ya shige can kusurwar ɗakin yana faɗin, "A taimake ni." Mami ta sake zungura masa ƙarfen tana faɗin, "Wato don ubanka har da surar nasara kake rikiɗewa, ai wallahi ko ni ko kai." Dr. Nura ganin neman agajin da yake yi da harshen Turanci ba zai kai shi ba, ya sa ya taƙarƙare cikin ihun tashin hankali ya ce, "Wayyo Allah, ku taimaka, wannan mara lafiya za ta hallaka ni." Su Daddy na daga waje suka jiyo ihun Dr. Nura, da gudu suka taho za su buɗe ƙofar, sai dai da yake mami na jingina da ƙofar tana jin alamun za a buɗe ta sake danna ƙofar da ƙarfi tana zungurin dakta. Ganin mami na niyyar illata shi ya sa ya faɗa ƙarƙashin gadon asibitin. Da ƙyar su Daddy suka turo ƙofar, suna ganin ta da ƙarfen suka shiga kallon kallo su ma suna ja baya. Daddy ne ya murɗe hannun mami ya karɓe ƙarfen da sauri. Sororo ta yi ta fara kallon su ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, "Daddyn yara, ina ne nan?" Kafin Daddy ya bata amsa tuni Dr. Nura ya yi wata irin sufa irin ta jaruman Indiya ya fice daga ɗakin. Gilas da takalmansa kusan lokaci ɗaya suka yi tsalle sama suka zube a tsakar ɗakin. Sai dai hakan bai sa ya tsaya ko waige ba ballantana ya ɗebi abinsa. Kan gado Daddy ya zaunar da ita yana yi mata sannu, sai ji suka yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Daddyn yara, ni dai daga nan ka wuce kura da ni, har abada ba zan sake kwana a gidan can ba." Kamar ƙaramar yarinya Daddy ya shiga lallashinta sai da ta yi shiru sannan ya tambaye ta ainihin abin da ya faru. Tiryan tiryan mami ta sanar da shi abin da ta ji da kuma shigowar ƙadangaren, don ita ko shigar su Jafar ba ta sani ba saboda ta yi suma ya fi 5 a cikin banɗakin. A yanzu shi kansa Daddy ya fara yarda da cewar a gidan ba su kaɗai ba ne, saboda ya sake kwantar mata da hankali ya ce ya amince za su koma can da zama.
Wani na rakuba gefe ta zuru tana ƙare fuskar Mami kallo, tana mamakin yadda Mami ta zabge ta zuƙe a wuni guda. Suna da ido ta doko mata rara ba shiri Uwani ta janye idon ta gefe. Dadi da kansa ya koma kiran likitan da zai sake duba Mami, duk da ya lura ciwon ba na asibiti ba ne. Da ƙyar ya samu Dr. Samira ta je ta duba Mami, ta saka mata ƙarin ruwa da allurai. Bayan wani lokaci kuma aka sallame ta. Su Shukura ko kaɗan ba su so komawa Kura ba, don dai babu yadda suka iya ne, ita kuwa Uwani murna fal ciki. Dadi ne ya kwashe su suka ɗebo kayan sakawarsu, Mami kuwa fir ta ƙi yadda ta shiga, sai a mota suka bar ta. Su Shukura sun ɗauki hanyar Kura babu jimawa, Salim ya kira ta akan zai je ya ɗauki motarsa. Bai dai gaya mata ba, amma a cikin ransa ya ƙi suma ba zai sake zuwa gidansu ba har zuwa lokacin da za a ɗaura musu aure. A daidaita sahu ne ya sauke shi a ƙofar gidan Dadi. Gaban Salim ne ya fara faɗuwa, a hankali ya ta maza ya ƙarasa cikin gate ɗin ya fara ƙwanƙwasawa. Daga cikin gidan Lado ya furta, "Waye nan?" Ya ce, "Lado ni ne." Zuro kai Lado yana ganin Salim ya washe baki ya ce, "Allah ya taimake ka, yau kai ne da rana tsaka?" Salim ya miƙa masa makullin motarsa ya ce, "Shiga ka tuƙo motata ka fito mini da ita." Sororo Lado ya furta, "Ranka ya daɗe, ni da ko mashin ban iya tuƙawa ba, ina ni ina tuƙa mota." Lado, gidan nan ba ku kaɗai ba ne a ciki, kana gani dai ran nan aka so tafiya da mu a botiki, idan ban da ƙarfin addu'ar mu da ta iyaye, da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Lado ya yi jim sannan ya ce, "Ranka shi daɗe, naka ai mai sauƙi ne, to yau dai in faɗa maka, duk dai da ka sani haka ƙadangare ya tarfa Hajiya Tumbur tana wanka, kai yanzu haka ma suna can hanyar Kura, don gaba ɗaya Hajiya ta rikice banda sha'anin iska. Ina ka taɓa jin ƙadangare ya auri mutum? Wai ƙadangare ne fa ke ce mata amarci zai sha da ita. Ina ka taɓa ganin ƙadangare na magana? To kai kuwa ma shekarun Hajiya banda neman cikawa da imani, me take nema kuma? To ɗazun nan sun zo ɗiban kaya za su wuce Kura, Uwani ta kwashe komai ta faɗa mini take." Take cikin Salim ya sake kaɗawa ganin yadda ya ɗan fara ja da baya, Lado ya ce, "Ni ma fa babba nake jira ya zo a yi wacce za a yi, idan har ƙadangare zai auri Hajiya, ni waye da ƙadangaruwa ba za ta aure ni ba? Haka kawai ina zaune ta murƙushe ni cikin dare babu mai ceton rai." Salim ya zaro ido ciki a tsore ya ci gaba da ja baya. Lado ganin haka ya sa ya ce, "Ranka shi daɗe, na za ka je ne? Ka shigo ka ɗauki motar ka mana." Salim ya zabura razane ya furta, "Allah ya tsare ni, wallahi zan aiko a ɗaukar mini ita daga baya, don ita kanta motar kafin na fara hawa sai an yi mata sauka biyar." Daga haka Salim ya juya ko sallama bai yi wa Lado ba yana zuba sauri. Da zuwan su Mami Kura ba ɗauki lokaci ba labarin abin da ya faru da ita ya watsa a cikin gidan gaba ɗaya. Facalolinta sai zuwa suke duba ta. Wanda yawanci zuwan da suke yi da biyu suke yi domin wasu yi mata dariya suke a bayan fage, masu yin dariyar ma sun fi yawa saboda irin abaicin da ta dinga yi musu a lokacin da za su tare. Sai daga baya Dada ta shiga, a lokacin yawancin mutane sun watse, daga Dadi sai su Jafar. Uwani kuwa dama tun da ta shiga gida ta yi sashen Dada, daga nan ta wuce wajen turken awakinta. Sannan hankali jikin Mami yake ƙara samun sauƙi, ganin yadda Mami ta yi laushi ya sa Uwani ta yi tsammanin ko Mami ta sauya halinta ne. A haka dai sai da suka shafa kusan kwana 10 a cikin gidan, kuma a wannan kwanakin kullum sai Dadi ya sa an yi saukar karatun Alƙur'ani. Wannan saken da Uwani ta samu ya sa hankalinta ya kwanta, ta manta da matsalar Mami gaba ɗaya. Don tun da suka koma Kura sau biyu ta shiga duba Mami, kuma ba wata kyakkyawar fuska take samu ba. Su Mami ba su suka koma gidansu ba Sai bai fi saura sati guda bikin Shukura ba, da ƙyar Mami ta yarda ta koma, kuma kafin ta koma sai da suka yi musayar ɗaki da Daɗi, ita ta koma ɗakin Daɗi, shi ya koma ɗakinta. Kuma a kwalemar fitar da kayan ne aka fitar da wannan ƙadangaren da ya shiga ɗakinta, don shi kansa ya galabaita. A lokacin da za su tafi ne Uwani ta saka kuka don cewa ta fir ba za ta koma ba, sai da Dada ta lallaɓa ita da Daɗi ta amince, amma sai cewa ta yi sai dai idan da awakinta za ta koma. Ba musu Daɗi ya amince, ya ce zai yanki wani waje a cikin farfajiyar gidan a yi wa awakinta waje, sannan sai bayan bikin su Shukura. Cikin farin ciki Uwani ta bi Jafar suka wuce, duk da shi ma ba wata fuska take samu a wajen shi ba, amma baya zaginta ko cin zarafinta. Shirye-shirye sun fara kankama a wajen Mami daga wajen iyayen Salim ma da yake Mami na zirga-zirga, sai tsangwama da takurar da take yi wa Uwani ta yi sauƙi. Haka kuma Uwani ta fara gogewa da aikin da suke yi da Inna, don wani lokacin ma idan Inna ta gaya mata yadda za ta sarrafa abu, ita take yi. Tun ana gobe kamun bikin Shukura hankalin Mami yake a tashe sakamakon wayar da suka yi da mahaifiyar Safina akan cewar za su zo ranar Juma'a da safe su tafi ranar Lahadi bayan ɗaurin aure, sakamakon biyo jirgin da za su yi daga Legas zuwa Kano. Tun da suka gama wayar gumi ya keto Mami, ganin ta rasa mafita ya sa ta kira Shukura ɗaki. Shukura, ina tsoron asirin ya tono, ina gudun duk plan ɗin da na shirya ya wargatse. Kin san dai matuƙar Safina da mahaifiyarta suka zo gidan nan, ko yaya ne za su iya fuskantar Jafar da maganar aure. Alhalin ni kuma ban sanar da kowa ba bayan Hajiya Falmata. Shiru Shukura ta yi, sannan ta ce, hanya ɗaya ce, mu nemo abin da zai sa yaya ya sake ta kawai. Shukura ta ce, to wace hanya kenan? Shukura ta zuba tagumi tana nazari, da sauri ta dafa Mami ta ce, na samu mafita, kin san me za a yi, Mami? Mami ta girgiza kai da sauri, sata kawai za mu laka mata, bakin ce Daɗi ya baki ajiyar wasu kuɗi masu yawa ba, to da su za mu yi amfani. Shukura ta yi ƙasa da murya tana tsara wa Mami yadda za su yi, lokaci ɗaya suka saki dariyar samun mafita. Suna gama tattaunawa Mami ta ɗebo damin kuɗin ta damƙa wa Shukura. Shukura ta ɓoye su a cikin jakarta, kai tsaye ta nufi sashen Uwani ita da ƙawarta Fatima. Kuma ko Fatima ba ta san da filan ɗin su Mami ba. Tun da Uwani ta tare sau ɗaya Shukura ta taɓa shiga, sai a wannan ranar da ta yi shiga ta bi cikin ɗakin Uwani. Shiru ta ji falon babu kowa, sallama ta rangaɗa daga cikin ɗaki ta ji Uwani ta amsa. Ita ma Uwani dawowarta kenan daga sashen Mami, don tun da Dada ta zo kusan wuni guda a can take yi, idan ta da ɓangaren ta sai dai ko wani uzurin ne da ita. Wani na fitowa Shukura ta ɗan saki fuska tana murmushi ta ce, ki je, Mami tana kiranki, sannan kuma ƙawata Fatima za ta yi sallar walha, sashen mayaniya ya yi yawa, shi yasa na ce ta zo nan. Wani sakato ta yi tana mamakin yau rana ɗaya Shukura ta sakar mata fuska, a sanye ta amsa mata, sannan ta wuce kiran da aka ce Mami na yi mata. Wani na fita Shukura ta faɗa ɗakin Uwani bayan da Fatima ta fita yin alwala, ta janyo durowan madubi ta saka kuɗin a ciki ta mayar ta rufe. Basu wani jima sosai ba suka fice daga ɗakin bayan Fatima ta idar da sallah a ɓangaren Shukura, dama kuma buƙatar majiyaji sallah, tunda buƙatar ta ta biya bata ga amfanin zaman su ba. Wani na zuwa ta samu Mami a falo ta tsuguna har ƙasa, a lokacin Mami zaune take da matan Baba Mustapha sai ƙawarta Hajiya Falmata. Wani ku je da Auta ku ciro mini wayata ta faɗa bayan gado. Babu musu Uwani ta yi wa Auta magana suka shiga ɗakin Mami, sun sha wahala sosai kafin samu damar ɗauko wayar tun daga can ƙarshen gado ta faɗa. Abu ɗaya ne ya tsaye wa Uwani a rai, iya sanin ta tun ranar da ta zo gidan Mami ba ta taɓa saka ta aiki tare da Auta ba, amma sai ta sa a ranta to ko don ganin mutane ya sa Mami ta yakan.
Don kar a ce har yanzu ba ta ƙaunarta. Wajen sallah azahar, bayan mami ta yi sallah ta fito falo ta fasa kuka, an sace mata maƙudan kuɗin da Daddy ya bata ajiya har kimanin naira miliyan 2.5. Nan da nan hankulan mazauna gidan ya tashi. Dada na jin haka ta fara sababi rai a ɓaci. A gaskiya ni kam idan aka kwashe kuɗin nan an cuci Mamman, saboda Allah a tara mutane domin harkar arziki su buge da harkar siya. Shi dai ɓarawo bai ji daɗin halinsa ba, don sai hajji zan je Saudiya ba da babu abin da zai hana na kai ƙarar ɓarawon nan a wurin Ubangiji a ɗakin Allah. Haka dai kowa da abin da ya dinga faɗa. Daga ƙarshe dai aka ce su waye suka shiga ɗakin mami a ranar, su za a bincika. Nan take aka ba da shaidar Uwani ce da Auta suka ɗauko waya. Kiransu aka yi aka tambaye su, kowanne ya ce bai ga kuɗi ba. Mami ta ba da shawarar a duba ɗakunan kowaccensu. Haka aka kasu gida biyu, wasu suka yi ɗakin Auta, wasu suka wuce ɗakin Uwani. Falonta aka fara dubawa har da ƙasan kujeru, sannan suka wuce ɗakinta. Masu duba durowa saka kaya na yi, wasu kuma har da leƙa ƙarƙashin gado suke. Kwatsam ana duba durowan madubi sai ga kuɗi, nan take mutane suka saki salati aka wuce wajen mami da kuɗi. Saboda tashin hankali Uwani jikinta karkarwa yake. Duk yadda Uwani ta so fitar da kanta abin ya gagara, ta yi kuka ta yi rantse-rantse, babu wanda ya yarda da ita. Hatta Dada a wannan karan ba ta yarda da ita ba. Uwani ta rarrafa gaban Dada tana kuka cikin takaici, Dada ta wanke ta da mari sannan ta hankaɗa ta gefe. Daddy ne kaɗai da ya zo ya lallashe ta, a ransa yana wasu wasun wannan abin da ya faru. Lokacin da Jafar ya dawo ya ji labari ransa ba ƙaramin ɓaci ya ba, nan take kuma mami ta birkice akan sai Jafar ya saki Uwani, a cewar ta ba za ta zauna a ɓata mata tarbiyyar yara ba. Shi kuma Daddy ya sake jaddada wa Jafar umarninsa na ko bayan ransa bai amince ya rabu da Uwani ba. Abin duniya 10 da 20 ne ya haɗe wa Uwani, don haka ta koma sashenta ta faɗa kan gado banda rusar kuka babu abin da take yi. Lokacin da Jafar ya shiga ya same ta, kallon tsana ya warga mata ya ce, "Wallahi ni dai an gama cutata, a cewar matata ta rasa wa za ta yi wa sata sai mahaifina. Me aka rage ki da ci ko da sha, ƙanƙanuwar yarinya da ke ko ina kika san kuɗi da har za ki sa hannu ki kwashe miliyan 2.5? Ni kam na yi da na sanin aurenki, ni dai aurenki wallahi bai amfane ni da komai ba. Ya zame mini dole da yi gaggawar auren Safina don ba zan zauna a ɓacin rai da takaicinki ya kashe ni ba. Shashasha ɓarauniyar banza da wofi." Jafar ya yi tsaki ya fice daga ɗakin. Uwani ta ci kuka kamar babu gobe, tana nan ɗaki Auta ta je ta same ta. "Uwani, Allah ya sani har yanzu bana jin ke kika ɗauki kuɗin nan, tare fa muka yi komai muka gama." Rai a ɓace Uwani ta ce, "Auta, fice muna ɗaki kada na sauke fushina a kanki. Dan Allah ki saurare ni, kada ki yi tara mana jama'a." Cikin tsawa Uwani ta katse ta, "Ki fice muna ɗaki na ce." Auta ta tsorata sosai da yadda ta ga Uwani ta birkice lokaci ɗaya. Bayan fitar Auta, Uwani ta fara nazarin shigowar Shukura da kiran da mami ta mata. Murmushi ta saki ta share hawayenta, a fili ta furta. "Wallahi wannan ƙwallar tawa ba za ta tafi a banza ba. Ni Uwani za ku laƙa sharri, ai ko kura ta rame ta fi karɓan gawurtattun karnuka." Daga haka Uwani ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta ta koma can sashen su mami. Yadda mutane ke binta da kallo ita ma Uwani sai ta murje idonta ta fara bin su da kallo, hatta ta da fushi take yi da ita. Don haka ita ma ta kamar bata san da Dada a wajen ba, duk inda Uwani ta gifta sai dai ka ji kuskus na tashi. Auta ta nema ta bata gurin abin da ta yi mata, ita ma dama Auta bata ga laifin Uwanin ba don idan ita ce ma za ta yi fiye da haka. Cikin dabara Uwani ta tambaya Auta inda za a yi kamu, Auta ta nuna mata, ai sai ta tafi tare. Ai sai su tafi tare tunda bata san wajen ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Bisalam.